To kawar da kai ɗin nan shine ake nufi. Mutum ya kawar da kai ne daga addinin Musulunci, baka neman sanin wajibinka kuma baka aiki da wajibinka, ko da ka sani bale baka sani. Illa ce. Ba muna kushe kai karatun boko bane ko kai kasuwanci ko kai aikin gwamnati ko na kamfani ko noma ko kiwo. Ba mu ba yan boko haramun bane. Amma dai yadda kake neman waɗannan abubuwa don ka ci ka sha, ka gina wurin zaman da zaka bar wasu gado, to ka gyara permanent site naka fiye da yadda kake gyara nan temporary site naka. Yadda ake tsaye ga harkar boko da kasuwanci, to ya kamata na addini ya linka wannan so 12 mana. In wannan bata samu ba, to su tafi kunnen doki. Amma yanzu wannan da kuke nema na duniya shi ya linka na addinin musu 12. Kuma ga mutane suna gani wasu na ji, sai mutum ya kai ya kai sai ka ji an ce ya mutu. Sai mutum ya zama duk abin da yake zama sai ka ji an ce an sauke shi. Kuma kowa bai ɗaukar darasi. Sai mutum ya samu ya tara sai ka ji an ce ya kare. Ka gani? Tamma ina. Kamar ka ce malam don me ka ce irin wannan nau'in kafir wannan aiki mutum ya kau da kai daga addini bai neman sanin wajibi ne bai aiki da shi kafirci ne? Ya ce wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili faɗar sa madaukakin sarki, wallazina kafaru amma unziru mu'ridun, wa'anda suka kafirta to masu kau da kai ne daga abin da ake musu gargaɗi. Ka gani? Wanda suka kafirta masu kau da kai ne daga abin da ake musu gargaɗi. Nau'i ne na kafirci, mutum ya zauna bai ɓaruwa ne da jin wa'azi, shi bai yi karatu ba, yanzu bai yi, bai tambaya, bai sauraron karatu, bai sauraron wa'azi, ba ruwa ne yi kawai yake, kuma ko ai mai gargaɗi bai bi, kawai da kai yake, yadda rayuwa take so haka yake. Kuma ya musulmi ne, sallan ma in ya zo yadda gada ma haka ake yi. In ma an ce ana karantar da mutane aikin sallah sai ce, kai wane kai yanzu kake karatu sifa sallah duk shekara kaza baka san yadda ake sallah ba sai kuma shi ma bai iya da ya zo zai yi ruku'i ko sujada za ka ga dambala kawai yake, bai san bambanci tsakanin zaman ta ya farko da zaman tafiya da biyu. Sai yin sallah ma bai san da ake ba, zero. Fatiha ma bai iya karatun ta. Da za a haɗa mai malamin Qur'ani ko mai malam sani ta sai azai mace karanta Fatiha, sani ta zai ta mai underline kawai sai da kai kawai. Zan abin da ake yi. Kuma yana da wani mai karatun sallah yanzu mai karatu ya san sallah. Wannan illa ce, kawar da kai daga addini, ba a neman ilimin shi, ba a aiki da shi, kafirci ne. Ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, ka je hajji, kana kaza, kana kaza, kafirci. Dole ka san wajibinka ta kowane ɓangare. In ka san wajibinka kuma dole ka yi tsaye a kai, kakka kau da kai. Ka yi karatu, ɗalibin ilimi yake ko malami ko wanda ya kore ma kai ne jahilci, amma kuma ba ka bin abin da ka sani, kafirci ne a addinin Musulunci. Allah ya tsare. In kana son ka gane wannan, mutum ya samu admission a institution daga cikin institutions, an ba shi offer da komai, ya je ya registration, ya yi komai, kaga ai student ne ko, to amma shi kenan bai zuwa makaranta, bai attending lectures, bale an ba da assignment ne, bale test, bale exam. Radda an ka ba shi admission, ya dawo ya solution, ya komai, ya koma gida ya zama ne. Bayan shekaru sun kare, ya zo sadda za a ba ƴan uwa ne shahada, certificate na digiri, yaya za a bashi? Ba a bashi, makaranta ba su san da shi. To haka da musulunci, don kana musulmi ɗai baka san wajibinka ba, baka aiki da shi, an samu matsala. Haka abin yake, wani gashi nan makaranta ta sa, eh yanzu muna da ɗalibai kaza har da wani, to amma daga ran nan ba wanda saka sani komi ne. Kaga an samu matsala. Kaga wannan bai je yayi karatu ba, kuma bai aikata abin da makaranta ta ce yayi, ya tashi zero. To haka nan shi ma na biyun, wanda ya san wajibi ne kuma bai aiki da shi, ya je ya zan ɗan makaranta kuma yana attending lectures, da shi aka kobi, da shi aka duk abin da ake yi, to amma kuma ko an yi lecture bai karatu. Eh an zo wajen assignment, abin da an ka ce bayar daban bai bada. Eh an zo wajen test ba ruwa ne, a exam bai bada abin da zai bada, amma dai ɗan makaranta ne kuma yana attending lectures, ya je ya karatu ya yi komai, to amma ya bada abin da an ka tambayi wurin assignment bai bada, wurin test bai badawa, wurin jarabawa bai yin jarabawa. To me zai faru nan? Shi ma bai tsira. Ga shi da attendance amma babu me abin da ake neman ya kawo bai kawo, abin da ake neman ya zo da shi bai zo da shi ba. To haka nan musulmin da ya san wajibi na yi amma kuma bai aiki da tsarin musulunci ko kwara guda, son rayuwa ta yake bi, to shi ma haka zai samu matsala. Haka yake musulmin da yake musulmi ne, shi bai ma san wajibi balle ya aiki da shi. To haka wa'annan abubuwa guda biyu suke.
Ɗan kasuwa ne ya buɗe shago sama da ƙasa ya cika da kaya, sai ya kulle shago ya tafi a sai da shekara ta dawo ya sai buɗe shago. Yaya? Kaga sauran 'yan kasuwa su za su fita da riba har da ribibi, shi kuma inda ya tuma nan na ya faɗo. Haka ne yake addinin musulunci. Ke ka gyara gona a nome a shuka kowa ta tafi, ba a sake zagaya gona sai ranar da ake girbi da yanka, sai ka ce ma yaranka mu ce gona. Me za ka iske? Ba za ka iske komai ba, don tun da ka yi shuka baka koma ba. Haka na addinin musulunci yake, tun da aka haife ka musulmi ko kan musulunta baka sake sanin neman sani ko baka sake ma komi aiki ba. To irin haka abin zai sa. Allah ya tsare. To ga na ƙarshe, al-qismul khamis, kufrun nifaq.